Ya haɗa ni da kai. Shigowarka rayuwata ba ƙaramin nasara ba ne. Kana tattare da wani haske. Zuciyata ba wacce take bege in ba kai ba. Gaskiya ina mugun son ka, Fahad.
Wallahi Fahad ba zai taɓa wurin yarinyar nan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, ka san waye wannan ko zaka ɗauke ta ka kawo mana ita cikin gida? To idan ma baka sani ba, ka sani yayanta shine ubanta.
Wani so ajali ne, wannan haɗari ne.
Amma Ummi kin Inna lillahi, Hajiya.
Wata yarinya ne sunanta Ummi.
Yaushe za ka kai ni gurin Ummi?
Wannan fa ita ce Ummi.
Sunana Ummi.
Sai dai har yanzu ba mu san asalinta ba.
Ko kukan jini za ka yi, ba zan bari ka auri yarinyar nan da ba shi da asali ba.
Love is a thief. Love is a rape. But how is that possible to become an ripe and arise?
Ka tsaya, Fahad. Kar ka manta, ita uwa tana da wata darajar da ba a jayayya da ita. Kada ka bari shaiɗan ya yi galaba a kanka ka gagara mata biyayya. Duk abin da za ta faɗa a kaina, don Allah ka yi haƙuri.
Ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Kowannen ku zai je zai sadu da mahaukaciya.
Za mu bashi ya auri yadda ba ta da asali.
Yanzu wannan.
Hajiya, kar ki saurare shi, dan Allah wuce mu.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they front each other.
Amma fa ka gane ne, ba na son kana min irin wannan abu. Na rantse da Allah za mu samu matsala da kai.
Yanzu na haɗu da shi yana fita yana waya da wannan tsinanniyar yarinya.
Ina za mu je da ya wuce gidajen iyayenmu? Kada ka manta, kana da mahaifiya, kana da ƙanwa, kai ne gatansu.
Dan Allah, dan Annabi, ki taimaka ma rayuwata. Wallahi tallahi ina son ta. Idan kika raba mu, Hajiya, zan iya rasa rayuwata. Ki duba halin da nake ciki, ni kaɗai ne na san me nake ji a cikin zuciyata, Hajiya. Ummi, ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Ni kawai ma na fasa, ba na so.
Ina za ki je kuma?
Aiye zafin so a cikin sana hange abin al'ajab, wasu sun yi dace, wasu ko a gare su ya zan maguba.
Ke Allah, in na fesa miki mari sai kunnuwa ki sun yi fashin jini. Abin da nake so da ke, maza maza ki mu shige ki je ki bamu abin da zaki bamu ba tare da kin wahala ko ma kin wahala da mu ba, ai yafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku yi haƙuri ku bani in tafi, na fasa. Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku lalata min rayuwa. Dan Allah, dan Allah, bayin Allah, ku yi haƙuri, na fasa wallahi.
Haba, kwano 10 za a auna miki ne.
Ku rufa min asiri, na san kuna da ƙanne fa, aka musu haka ba za ku ji daɗi ba. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ake da ya barwa Allah, mu ba wa'azi ne ya kawo mu nan ba fa. Kawai in za mu je auna miki, kawai mu je auna miki kawai a wuce wajen.
Ko Gezau, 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 ko Gezau.
Ai mutumi na, tun jiya nake ta neman ka ban same ka ba.
Me ya faru?
Wata dama ce ta samu, amma yanzu kan ta wuce ka.
Kamar ya ta wuce ni?
Ta wuce ka mana. Vacancy ne muka samu na police guda uku. Na ta neman Eh.
ka. Na police?
Yanzu gashi har an bamu da ni da Bala da Sale.
A lalle ka ce bana an bada vacancy nan da yawa. Ai mu ma mun samu, amma namu mutum uku ne, sai dai namu gaskiya ta ɓangaren ayari ne.
Kamar yaya? Ai mu ne muka samu a gun ayari. Yanzu haka mun bashi kuɗi, gobe muke jira za mu tafi.
Ha, ban gane ba. Mu ma ai gobe ne ya ce za mu tafi. Kuma mutum uku ne.
Guda uku? Kuma ta gurin ayari?
Ta gurin ayari mana.
Mu ma fa kuma ta gurin ayarin ne, abun zai ban mamaki.
A'a, mu dai mu muka samu gurin ayari, dan har yanzu gobe ma ya ce shirye-shirye muke, gobe in Allah ya kai mu za mu tafi.
Mu din ma kuma goben ne za mu tafi ai.
A'a, ban gane gobe za ku tafi ba.
To, ko dai an ƙara masa ne, mu jiya muka same shi da safe.
Mu ma jiya muka same shi da safe.
Ba wani abu, Allah ya kai mu goben mu gani.
Shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Ba damuwa.
To amma dai abun nan zai ban Ba wani abu, sai gobe.
Zai bada mamaki mana. Sai gobe mu haɗu.
Ni fa gaskiya ba na gane wannan lissafin fa, yawwa. Gaskiya kenan, ni ba na gane wannan lissafin, ba ɓoye-ɓoye. Ni ba na gane wannan lissafin. Haba. Ya za a yi mu ta shiga gari muna kwaso mutane, muna kawo ma jama'a, muna kawo su. Idan muka kawo su, a karɓi kuɗin su, sannan sai ka zo kana ɗaukan 5,000 5,000 kana ba mu. Haba, ni gaskiya wannan lissafin ba na ganewa. Kuma kullum nan haka za mu yi ta kallon ka da leda kana shiga gida, sannan kuma ka zo kana ɗaukan 5,000 kana ba mu. Ni gaskiya ba na gane wannan lissafin wallahi. Kawai a can mafita, ko ya mai kasa?
Ai ni ma wannan abun yana damuna. A gaskiya kawai dai na yi shiru ne kawai, ban yi magana ba, saboda kada a ce yawan ƙwaƙwafi na yayi yawa. Amma tabbas ni wannan abun yana damuna. A gaskiya kawai abun da ya kamata a yi kawai, in an yi kawai a raba kawai, kowa a bashi nasa kawai, shine gaskiyar magana kawai. Yawwa. Amma gaskiya ya kamata abun nan a duba shi, gaskiyar bayani. Wannan shine kawai gaskiya.
Kuɗin nan ya kamata a ce ya ne iya wuya ana raba su.
Ba za ku gane ba ne. Kun san fa sana'an da muke yanzu sana'a ce ta risk. Slight mistake, idan muka yi garaje muka shiga hannu, da wani kuɗi za mu ceto kanmu? To wannan ɗan abin da kuka ga ina ɗan ajewa, tanadi nake mana, ko da ta ɓaci, in ta kwana ruwa ta yi rijiya muka rifta, to ga kuɗi dama sai mu je mu yi belin kanmu. Amma in mun sa kuɗi a gaba mun cinye, ta ina, to da me za mu belin kanmu? Amma in kuɗi a hannun kuka je muka ce gashi.
Kai ayari, ji mana. Ba daren da jamage bai gani ba, ba ka jin gama. Mun san waye kai fa. Ya haka? Kana wani magana kana ajiyewa. A ina kake ajiye su? Kullum muga ka shiga da leda gidanka, kana ce mana kana ajiye kuɗi. Kai din ne zaka ajiye kuɗi? Ba kan sani ba muka maka fa. Ko ka manta mu su waye ne kam?
Kai baka ga yadda yanzu matarsa gaba ɗaya ta wani jiki ba ma?
Shine kawai gaskiyar magana, shine ana fito da kuɗin nan gabaki ɗaya ana raba su.
A'a, ni ba kwa nuna min yadda dama. Ni ne ba ku yarda da ni ba. Amma shikenan, ba wani abu. Ina ga gwaje. Za ki raba su.
Eh, kawai
za ki raba su. Amma duk abin da ta balle, kar ku, ni babu ni a ciki. Kar ku ce ina wannan, in abu ta balle babu ruwa. Hakan ya fi ko? Shikenan. Yawwa, kuna sane da gobe ne kwana 3 da na ga mutanen nan sun cika? Gobe gobe in ta yi gidana za a taru. To ni kaɗai ban isa na iya control ɗinsu ba. Sabila da haka dukanku za ku zo mu taru mu tsara su. Shine kawai bayani.
Kai ma kaɗai ai ka isa.
Kai kaɗai ba za ka iya tsara su ba?
Shine ai.
Na isa.
Kai kaɗai yanzu ba za ka iya tsara su ba.
Ka ji wannan fa.
Wannan yana ma magana, wannan yanzu ba sai gumi ya koma ba. Amma in na ɗan ce kaza, Lawan ya ce kaza, mai sai mu ɗan samu relief.
Yanzu kai tsakaninka da Allah duk iya tsara magananka ba za ka iya tsara su kai kaɗai ba.
Ni dai gobe ku zo. Shine kawai.
To ba damuwa, za mu zo, za mu zo, za mu zo.
Allah ya kai mu. Ina gobe za su tafi.
Na gobe.
Allah ya kai mu.
Ba damuwa.
Sabon leshi ma. Sai kuma me? Yawwa, gwangwamayen madara biyar. Takalma kala, bari zan bar kala huɗu kawai. Sai me, sai me na manta, sai me? Yawwa, tunda yanzu daɗi ta samu, bari in rubuta mana buhun shinkafa. Sai kuma me, sai kuma me? Gwangwamayen madara ƙwaya biyar. Peak, kar in manta. Sai kuma me? Leshi ƙwaya biyu.
Assalamu alaikum. A'a. Yawwa, ina can ai, na ce saura in zo in samu Balki bata. To. Yawwa, ai ina can ai ina majalisa, na ce na san iwar yanzu kan kin rurrubuta.
Wallahi ina kan rubutawa.
Bana so ki manta komai Balki, duk wani abun da kika san kina da buƙata ki rubuta shi, kin gane?
Ni ina na isa in manta, in Allah ya yarda ba abin da zan manta. Yanzu ma ka ga na jera su wajen 18.
18 ko? To alhamdulillah. Yawwa, kin sa leshi ki rubuta?
Duk na sa, amma leshin nan ƙwaya biyu kawai fa na sa, ko in ƙara ne?
A ƙara leshi su zama uku.
Yawwa, sannan kuma buhun shinkafa na rubuta mana.
Ok, eh, buhun shinkafa ba, yayi.
Yayi. Sai kuma me kake gani ya kamata mu ƙara?
Takalman ki, ki rubuta?
Eh, na sa amma ƙwaya huɗu ne kawai.
Akwai Bala mai kaji, shi ma yanzu na yi mai magana zai kawo.
To, ko in rubuta don za ka iya
mantawa. Wannan kan special ne, zai zo insha Allah.
A'a, rubuta ne don za ka iya mantawa.
To shikenan, rubuta shi. Kaji guda uku. Yawwa. Yanzu bari in samu in je waje, sabila da kin san mutane kwanan nan ban zanna ba gaba ɗaya.
Gaskiya kam.
Ana ta min sallama. Zan bar ki ki yi tunani, in akwai wani ƙarin abin da za ki rubuta ma, ki rubuta. Zan dawo sai na karɓa ko?
To, insha Allah ba zan baka kunya.
Yawwa, mutumiyar, sai na dawo.
Sai ka dawo. Yawwa, a dawo lafiya.
Yawwa.
Yawwa.
Kai, ina ga dai idan muka je mararraba kafin mu shiga depot, akwai saƙon da zan karɓa.
Ni ai Farida na, na gaya ma mun yi ban kwana da ita, na san za ta yi kewa na.
Kai, malam, wato kai, Allah dai ya kai mu yau ga mu a depot, malam. Kai.
Ka bari kawai.
Allah sai sa dai abun nan ya zo mana da sauƙi, kasancewar ka san muna gudu.
Muna gudu.
Kai.
Muna gudu. Muna gudu.
Kai.
Muna gudu.
Ofisa ba. Kai. Gaskiya ayari Allah ya saka masa.
Amin fa.
A wannan marra.
Amin fa.
Ayari ya mana komai wallahi.
Ayari ya mana komai.
Kai. Allah dai ya kai mu.
Amin. Ai, ka bari kawai.
Ai ka bari kawai. Ai ni gaba ɗaya training nan ko da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani.
Ayari, ayari.
Ayari, ayari.
Kai ne Habu?
Ayari, ayari.
Ai ku yanzu har jikinku ma ya fara dawowa kalan hukuma. Ka duba da jikinka ya kame fa.
Ai ayari muna ta sauri kar mu yi latti. Dama ka ce mana ƙarfe 8, shi yasa muka yi amfani da lokaci. Ka ga mu mun zo.
Ok, eh. Batun wannan ba. Amma ba ku ji rediyo ba ne? Habu, ba ku ji rediyo ba?
Rediyo kuma me faru? Me faru a rediyo kuma?
Me faru a rediyo?
A'a, ai ya kamata ku dinga sauraron rediyo. Sabila da abubuwan naku sun shafi rediyo ne. Wannan gashi nan, wannan, wancan IG na ƙasa. Yau ne zai yi baƙi, za a zo daga China.
Kuma shine wanda yake da ikon ya ba da dama a buɗe depot. To kun ga zai yi baki, ai ba hali ya ce a je ai ko. Kawai ina zaune na yi sallan asuba, na ji sanarwa, na ce to Allah kai mu, amma babu nisa, a jibi ne. Recently ƙarfe 8 sai ku zo ku sai a tafi.
Kai. Ayari kuma sai mun yi bankwana da gida, sai da na yi bankwana da gida aka yi addu'o'i, yanzu sai mun koma kenan.
Amma yanzu jibi ku zo iwar haka, inda na ga ba ku yi latti ba.
Ayari, na yi bankwana da gida fa. Sai na je na gama bankwana da gida, an yi addu'o'i kuma na taho sai.
To ai abun ne kamawa take yi. Amma in Allah ya yarda jibi ku zo da sassafe. Amma ina dai kuna dan warming. Ka san depot fa.
Ina warming. In na tashi fa kullum sai na tafi can cross mai ƙwallo na dawo.
Very good. Kai fa kana yi?
Tashan Bauchi nake zuwa na gangaro daga.
Yawwa, warming, jogging ku dinga yi fa. Ku dinga yi sosai inda ana tashi. Yawwa.
Shikenan, Allah kai mu jibin.
Yanzu gashi su Habu su Bala suna can suna jiran mu.
To ai ce musu za ku yi. Wataƙila su kan za ku samu sun ji rediyon ma ai. Abun da zai faru shine jibi ku dawo ku biyu. Sabila da bana so a zo a taru a ƙofar gidan nan. Su mutanen anguwa sai su ga muna tare da su, na abun arziki irin wannan ya samu. Na tashi na ɗauka na ba ma wasu. Kun san mutanenmu.
Haka ne.
Sabila da haka abun da nake so da ku, ku dinga warming fa.
Shikenan.
Jogging, ku dinga gudu 440, ka gane? Sabila da depot can in kun je ku abun ya zo muku da sauƙi.
Shikenan.
A'a, wansa. Sergeant. Sai jibin kawai.
Shikenan, Allah kai mu.
Sai jibin. Sai jibin.
Amma fa gaskiya ka kawo mana abun arziki fa. Ka kawo mana shawari mafita mai kyau. Yanzu fa ka duba fa dan Allah, muna ta samun kuɗi cikin sauƙi kuma cikin kwanciyar hankali nawa. Allah.
Aha. Kai. Ai tukunna ne.
Allah.
Naka wasa ne. Me ma aka yi? Me ma aka yi? Ai yanzu ne jama'an suka soma sanin abun tukunna. Ai ba a gama sani ba tukunna.
Allah.
Haba, ai yanzu jama'a suka soma sanin abun ma. Ai yanzu ne jama'a suka soma sanin abun. Yanzu ne za mu soma karɓan kuɗi hankalin mu kwance, ba mu da tashin hankali, ba mu da damuwa. Za mu na cin banza, mu ci bulus, mu ci banza. Yawwa.
Amma ni ka san ma mene? Ga wata ƙarin shawari. Ya kamata mu je mu samu ayari a ƙara kuɗi. Allah, yadda mutane suke cicirindon nan, a ƙara kuɗi nawa su shigo kawai. Allah wallahi, kuɗin kawai. Kai.
Allah.
A? Sa, ta zauna.
To gaskiya ya kamata, ba kana ji, ba zama za mu ba, ya kamata mu je mu samu ayari.
Ha, asali ma
kuwa. So sai mu tattauna da shi mu ga nawa ya kamata mu ƙara akan abu. Ko ya ka gani? Abu, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau.
Ya labari?
Lafiya lau. Amma zan kawo mamaki ba.
Duk mutuncin da ke tsakaninmu da kai, a samu abin arziki ba za ka sanar da ni ba?
Ni ka zo kana ta min wasu ƙananan maganganu, ni ka na baka mamaki. Ni fa ban san ma akan me kake magana ba, ka gani nan. Akan me kake magana?
Bakansin ayari.
Kai mugu. Allah, wato Garbati fa shi ma ya yanko.
Ai, in dai bakansin ayari ne, ai ka samu.
Allah.
Amma fa sai dai gaskiya da ke mutane uku aka basa. Ba ɓoye-ɓoye. Za mu je mu same shi, idan ya ba wa biyu, akwai ɗaya da ya rage sai a ɗauka a baka. In kuma ya ba da su duka fa, gaskiya sai dai ka yi haƙuri, dan ni wallahi na manta da kai.
Ai, ka san ma mene? Abun ne fa akwai kuɗi fa, akwai tsada a cikin
abun fa gaskiya iya da kuɗi.
Shine bayani.
Kuɗi?
Eh.
Ta dai batun kuɗi ne ba za rasa ba, akwai kuɗi.
Ka tabbata akwai kuɗi?
A to, ai, an zo gurin ai. In dai akwai kuɗi,
akwai su ina.
Akwai kuɗi.
Mu tafi.
Mu je.
Mu je mu kawai.
Mu je mu samu ayari a gida.
Zo mu je. Ai, dai akwai kuɗi.
Ai, kai ina gaya ma.
Kai, gaskiya Lawan ya iya kawo shawara. A'a, yanzu wasa-wasa fa muna ta samun manya-manyan kuɗi. Yanzu ɗan zuwa na nan na san iwar yanzu wataƙila ana can gida ana ta nema na. Bakansi, bakansi. To, Allah ka sa dai kar ta yi marfi, don wancan kan ta mana marfi ba mu ga da kyau ba. Amma wannan kan in mun yi dace, Insha Allahu za ta yi mana daidai. Kai, yanzu maybe wataƙila ana can gida ana can. Amma ba wani abu, it's time.
Hajiya, kar ki damu.
Yau da kullum kan.
In dai fom ne, ai an wuce wajen.
Kana gani za mu samu
Ai, ni ne fa. To. Cap, ai in dai fom ne baki da matsala da wannan. Ga gashi nan ma a nan. Mutumina.
Ya zaya?
Ya kake?
Kai, bari kawai.
Haba, kai kana nan na je ni gida ban same ka ba.
Sannu ki 'yan mata, sannu.
Yallaɓai, barka da aiki.
Sannu 'yan mata.
Yauwa, ya aiki?
Alhamdulillah.
Wai ya?
Baƙuwa?
Wallahi ni da baƙuwa ce wallahi. Mun je mu gida ai muka samu baka nan, he walki ga jama'a kuma.
Ok, 'yan mata sannu ko?
Yauwa, sannu yallaɓai.
Ya gida?
Ya aiki?
Sannun ki.
Ai da na ga jama'a sai na jawo ta ma kawai saboda a ɗan kwai magana ne, maganan kuma mai ɗan ƙarfi ne.
Ok.
Ka gane?
Ina jin ka.
Yauwa, ta zo min ne da batun fom za ta cika na hukuma. Ka gane? Sai na ce mata in dai wannan ne kar ta damu. Tunda ta same ni in Allah ya yarda fom kan kaman ma ta samu. To amma fom ɗin yana wajen mai gidanmu, za mu zo da ita in ya so sai ka mata cikakken bayani yadda za ta gamsu, sai a ɗauki fom a bata, ita ma ta bada abun da ake bayarwa, sai a wuce wajen kawai.
Haba mai kaza, haba mai kaza. Ka san fa jiya na yi ma bayani fa. Na gaya maka fom ɗin nan jama'a sun yi yawa a kansa. Guda ɗaya ne ya saura fa. Yanzu na Balan zan ɗauka, kana nufin na baka? Kana ta kawo mini mutane, kana ta kawo mini mutane. Yanzu don Allah wannan baiwar Allah ka kawo ta, so kake in ce ba zan bata ba kenan?
A'a, ba za a yi haka ba ma mai gida. Ba za a yi haka ba ma oga. Yanzu dai a yi haƙuri ɗin, a duba ko don dalili na dai mai gida a taimaka mata tunda har na ɗauko ta na kawo ta. Shi Balan haba, ai akwai yadda za a yi da shi.
To, shikenan. Amma fa gaskiya dan kai ne.
Ni na sani ai.
Amma baiwar Allah, kina son abun da gaske?
Ina so, don na jima ina neman abu.
Ai yanzu samun aiki in ba kana da wani good father ba, in ba kana da wani tsayayye ba, ai aiki baya samuwa ai. In ba ka samu tsayayye ba, to aiki zai bada wahala ai.
Wannan haka yake.
Kin ga yanzu mu namu bakansin ayari ne, nawa ne. Da direct can ne. Kina karɓa in an je za a tura sunanki. Kawai sai dai ki jira ranar tafiya. Kuma kin san wani abu? Kin san ku mata fa ana so dama ya zamana mata suna shiga aikin ɗan sanda. Sabila da yawanci ana zuwa kama mutum ya zamana maza ne. So sabila haka ni kin burge ni, na ji daɗin haka sosai. Guda ɗaya ne ya rage, na yi wa Bala alkawari. Amma tun da dai yanzu kin zo kuma sanadin wannan abu aminin nawa, in Allah ya yarda ba abin da zai gagara. Amma fa kin san dole fa sai da kuɗi sabila da abun namu vacancy.
Kuɗin ya kai nawa ne, yallaɓai?
To, ya na iya. Maza kan dai gaskiya abin da muke karɓa, muna karɓan 40,000 ne. Amma tun da ke mace ne, kuma na ga kina son abun, kuma kin ce kin nema, kin nema baki samu ba, zan karɓi 30,000 a gurin ki kawai.
To na gode, amma yanzu a jakan nan nawa ina da 20,000.
Ok.
Zan baka 10,000 sai na dawo sai in baka.
Yawwa, wannan ba matsala. Yanzu mai kaza ina ji mu je mu gida sai in ɗauko in bashi.
Shi ne.
Amma fa kin san menene? Ki shiru fa, ba a so ana bayyana abun, kin gane ne? Ki yi shiru, ranar tafiya in ta zo da kaina zan tura a jira ki zuwa ko?
To ba damuwa.
Menene sunan naki?
Ni fa gaskiya na fara karaya da lamarin wannan mutumin fa. Yau kwanan mu 4 muna zuwa sai ya fara karanta mana wani labarin gidan rediyo.
Fa ni baka sani ba. Ai ni sai yanzu ma abun yake ban mamaki. Abu sai ka ce aikin asiri. Wai ni ne na ɗauki kuɗi na ba wa ayari? Ni fa a sani na ayari fa ba shi da aiki.
Ni gaskiya zai zo ko mu tafi ko kuma a bani kuɗi na.
Bari dai ya fito.
Shine kawai.
Ha! Ka ci don Allah.
A'a. Wansa, kai. Ka san ku yanzu da ke kun riga da kun zamo polisawa. Ka ga yanayinka har ya fara dawo nasu. Kai. Ai babana, in ce dai za ku ba da tsaro yadda ya dace ko?
Ji mana. Ba wani wannan, kawai mu tafi. Kawai mu tafi shine kawai. A'a, kawai mu tafi.
Haba Sani.
Mu tafi. A'a, ayari, kawai mu je mu.
Baka ji sanarwa a gidan rediyo ba ne?
Wani sanarwa?
IG zai zanna da wannan baƙi da aka yi.
Kaga wayannan ƙaryan naka, ayari, ni duk ba zan ɗauke su ba, na gaji.
Kawai yau kam dole sai dai mu tafi.
Shine kawai.
Akan me?
Sani, Ni ne fa aka bawa bakansin nan na ɗauka na baka.
shine kawai.
Ka san sau nawa ina yi wa mama na ban kwana na tafi sai dai kuma in dawo? Kawai ka zo mu tafi.
To ai wancan karon gada ne na mararraban wannan.
Kai. Ba zai yiwu ba, ka ba mu kuɗin mu kawai.
Ai kaga wannan shi ma wallahi.
Kawai ba wani. Kawai kuɗin mu za ka ba mu.
Ku daina ɗaga hankalinku.
Kawai kuɗin mu za ka
ba mu. Ka riƙe ni. Ka riƙe ni wannan in ka gane ne? Gobe goben nan IG ɗazu wannan aka kira ni aka ce duk.
Wa alaikum salam.
Kaga mai sunan mamana? Mai sunan mamana?
Wani mai sunan mamanka? Ba wani sunan mamanka, maganan aiki na kawai, ko aiki na ko kuɗi na.
Za mu yi maganan, kin gane ne?
Wai ke din ma police ke nema ne?
Eh.
Kai, amma ayari ka rena mana hankali.
Gaskiya. Gaskiya.
Kwata kwata nawa kace? Ba cewa kai fom ɗin nan guda uku ba ne? Ya aka yi nan muka zama mu huɗu?
Ita wannan fa civilian wannan ne fa.
Ba wani, ke ba police ba ce ke?
Police ne, kuɗin police na bashi.
Jimana, malam, Kawai ka zo mu tafi.
kowa bashi.
Shine
kawai. Kawai ka zo mu tafi. Kawai ba zai yiwu ba, yau kawai ko kuɗi ko tafiya.
Gaskiya ni ka ban kuɗi na kawai, ba zan yadda ba. Yawwa.
Yawwa, ai mota tana kwana ne?
Wani kwana? Ana maganan kuɗi kana maganan kwana.
Ke kuma waye ne?
Ni waye kake tambaya? Ka tambaye shi.
Ayari wannan kuma ba. Kai fa?
Ai yanzu za mu tafi ne, mota tana kwana ne ko kuma?
Wani mota?
Ku Habu, ka gane ne?
nutsu mana. Ai yanzu hukuma ne na ai.
Wani hukuma?
Ka nutsu.
Jimana ayari.
Tafiyan nan za a yi fa.
Dakata. Kawai ka zo mu tafi.
Haba Sani.
Akan mene ka zo ka haɗa mu biyar akan fom uku?
Rai biyar.
Kai wallahi ƙarya kake yi. Ai za ku riƙe ciki ko ba wani kawai in kuɗi kuɗi kawai in tafiya tafiya.
Mai sunan mamana? Ku tsaya ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Shekaran jiya an yi meeting deal. Dan DPO na wannan wani gari ne ma ya je shi sun yi accident. Kun gane? Ba a je tafiya ba, an sanar a rediyo, ba ku ji ba. Wannan hanyar gadan, tsaya, gadan da ta raba wannan garin ta samu problem, ta karye. Za a tafi ba a je ba. Yanzu ga wannan yau IG zai gaisa da shugaban wannan. Na yi muku alkawari.
IG muka ba kuɗi.
Ba mama na. Kai ka san shi. Kwantar da hankalin IG. Ni ba baran ci kuɗin ku ba.
Kawai ko kuɗi ko tafiya.
Gobe, gobe, gobe.
Ba abun da muka ja.
Ai ga nan gidana akan kwana ko? To gobe idan ban zo aka tafi ba, duk abun da kuka ga ya kamata ku yi mini.
Ba zai
yi. Ai ga nan gidana.
In ka kashe gida.
Sai ka ba mu kuɗi. Tafiya ko. Ai na rantse muku, na ce na rantse. In gobe kuka zo ba ku same ni ba, ga nan gidana.
Ai fa na san ka.
A'a. Ok, shikenan. Ina haka kace?
Ai haka Haka na faɗa.
haka kace Sani? Na yi maka abun arziki, na ɗauki bakansi na baka.
Ka fasa arziki, ka fasa abun arziki.
Shikenan. Duk kai na fasa ma kowa da kowa, gobe zan biya sa kuɗinsa.
Eh, a fito mana da kuɗi.
Kai Kai 13,000 ka bari ina.
kawai a fito mana da kuɗin.
Naira 30,000 na baka.
30 ka ba?
30 cus.
Ok, 30 ne. Amma ke kan 7,000 kika ba.
30,000 na baka.
7,000 kika bani.
7,000, 30,000 ne kuɗi na.
30 kuma?
30,000 na baka.
Kare tuno.
Kai fa, ba 30 ba ne kai, kar ka rantse.
Ka ga na maka abun wasa nan? 30,000 na baka.
Tsaya. Kai fa?
30.
30. Shikenan, tsaya, gobe gobe. Ai in ni zan gudu gida ba zai gudu ba ko? Sani, 5,000 ka bayar.
Akan me 5,000?
To na ji bakwai.
Wani bakwai? 30,000 na ɗauka na baka.
Shikenan, gobe in ka zo in baka samu kuɗin ka ba, duk abun da kuka ga dama ku mini.
Ayari, idan gobe muka zo ba mu samu kuɗi ba, duk abun da muka maka kai ka saya.
Na yadda, na yadda, na fasa ba da bakansin, ku je ku, in ba ku samu kuɗin ku ba, ku zo ku min duk abin da kuka.
Ku zo mu tafi. Makaryacin banza, makaryacin
banza. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ca, yanzu abun da Lawan zai min a garin nan kenan? Me yasa Lawan shi bayi da shawara mai bullewa ne fi sabilillahi? Yanzu wayannan mutanen in suka dawo gobe, ai duk abin da suka min ne na jawo kaina. To goben nan ba za ta same ni a garin nan ba. Yanzu zan je in ɗau jakana in tattara nawa nawa in bar garin nan gaba ɗaya. Shine kawai in gudu. Dan in mun yi wancan mun sha, wannan kan ba za mu sha ba. Cap, bari in samu in gudu.
Ha, Tibina, kai, akwai matsala fa. Akwai matsala, Lawan, akwai babban matsala. Yanzu haka layin gidanmu idan ka je ka ga mutane kuwa cicarindo, wai akan kowa sai an bashi kuɗinsa wai.
Shikenan ta kwaɓe mana.
Ni ma yanzu haka kan layin gidanmu in kaga mutane sun fi 30 suna cewa a ba su kuɗin su, to na rasa kuɗin me za a ba su?
Kai jama'a.
Ka san me za a yi? Maza maza yanzu ya kamata mu je mu sanar da ayari. Maza yanzu ya kamata mu je mu sanar da ayari domin a san me mafita. In ba haka ba wallahi muna cikin tashin hankali.
Mu tafi kawai. Ai shikenan ma. Subhanallah. Kai, ayari akwai matsala fa. Mutanen nan. Ayari akwai matsala fa, akwai matsala sosai.
Abu ta kwaɓe mana fa. Abu ya kwaɓe mana.
Kun san me ke faruwa kuwa? Cap ɗijan. Ai ni ta fanni na ya ɓaci. Abun ya lalace, Lawan mai kaza, abu ya lalace. Yanzu gidana jama'a ne sun fi 30, wasu da adduna, wasu da itatuwa. Kai ni bana cire ran akwai mai bindiga a cikinsu. Ina wannan yarinya Maryam ɗin? Ta je ta ɗauko mini wani yayanta ya zo da kakin soja. Da ƙyar da ƙyar na samu na tsallaka ta katanga, Balki ta jefo mini jakana. Sabila da kun gani, ni zan bar ku a nan, zan gudu, zan bar garin nan. Sabila da ba zan iya jure wannan masifan ba.
Za mu bari ne.
Za mu.
Mu me za mu kai ka je ka ga layin gidanmu ka gani ne?
Ji mana, ni ku ana ta wannan abun, meye ne mafita kawai? Ku sama mana mafita kawai mu san ta.
Kun san me za mu yi? Ƙauye za mu tafi.
Kai ka duba fa wani magana. Muna ma maganan sama mana mafita inda za mu je mu samu kuɗi, kana maganan ƙauye?
In ban da kai lata, ƙauye akwai baffana a wajen fa. Akwai baffana a wajen. In mun je mu kawai za mu masa bayani ne, mu gwamnati ne ta turo mu, muna karɓan haraji. A ƙauye za mu fi samun kuɗi, hankalin mu kwance. Ƙauye wa san da ƙauye? Babu. Hukuma ba san da ƙauye ba. In muka je ƙauye ina da baffana da mun je mun same shi. Me ne ke tafe da ku? Mu ma'aikata ne daga gwamnati, an turo mu ne karɓan haraji. Ko aka gani ayari?
Yanzu in ban da kai Lawan, da wannan kayayyakin namu a haka ne za mu je mu ƙauye mu ce musu gwamnati ne ta turo, ta ina za su yarda? Haka ma'aikatan gwamnati suke ne?
Ga wani shawari. Me zai hana mu samu irin kaya na gwamnati wadda in ka sa ka je ka tsaya, eh, an san wannan, eh, daga gwamnati yake. Kamar irin su coat ɗin nan haka, in ka sa ka tsaya ka cika ido, ai za a san ya za a yi ai.
Amma fa kun gane ne? Eh, shawarar nan za ta iya kawo wuta. Yanzu ina ji abin da ya kamata mu yi shine, kun san Bala mai wanki, ana yawan kawo mishi wankin wannan irin kayan. Abin da ya kamata mu yi, yanzu lokacin shanya ne, kun ga akwai rana. Sai mu je mu ya shanya, mu je kowa ya zaɓi wacce za ta masa, mu ja koya.
Sai mu sa ta kawai.
Sai mu sa ta.
Sai mu ɗaura. Wayancan kuma su ta jiran mu.
Tsayuwan me muke?
Dan ni fa yadda na ga jama'an.
Ka san me, Fahad?
Sai kin faɗa.
Kullum ina gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Shigowarka rayuwata ba ƙaramin nasara ba ne. Kana tattare da wani haske. Zuciyata ba wacce take bege in ba kai ba. Gaskiya ina mugun son ka, Fahad.
Wallahi Fahad ba zai taɓa auren yarinyar nan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, ka san waye wannan ko za ka ɗauke ta ka kawo mana ita cikin gida? To idan ma baka sani ba ka sani, yayanta shine ubanta.
Wani so ajali ne, wannan haɗari ne.
Amma Ummi kin Inna lillahi, Hajiya.
Wata yarinya ne sunanta Ummi.
Yaushe za ka kai ni gurin Ummi?
Wannan fa ita ce Ummi.
Sunana Ummi.
Sai dai har yanzu ba mu san asalinta ba.
Ko kukan jini za ka yi, ba zan bari ka auri yarinyar nan da ba shi da asali ba.
Love is a thing. Love is a rhythm. But how is that possible to become an ripe and arise?
Ka tsaya, Fahad. Kar ka manta, ita uwa tana da wata darajar da ba a jayayya da ita. Kada ka bari shaiɗan ya yi galaba a kanka ka gagara mata biyayya. Duk abin da za ta faɗa a kai, don Allah ka yi haƙuri.
Ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Kowannenku zai je zai sadu da mahaukaciya.
Za mu bar shi ya auri yar da ba ta da asali?
Yanzu wannan.
Hajiya, kar ki saurare shi dan Allah, wuce mu tafi.
Hajiya, Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Side are reluctant, the both side are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they front each other.
Amma fa ka gane ne, ba na son kana min irin wannan abu. Na rantse da Allah za mu samu matsala da kai.
Yanzu na haɗu da shi yana fita yana waya da wannan tsinanniyar yarinya.
Ina za mu je da ya wuce gidajen iyayenmu? Kada ka manta, kana da mahaifiya, kana da ƙanwa, kai ne gatansu.
Dan Allah dan Annabi, ki taimaka ma rayuwata. Wallahi tallahi ina son ta. Idan kika raba mu Hajiya, zan iya rasa rayuwata. Ki duba halin da nake ciki, ni kaɗai ne na san me nake ji a cikin zuciyata, Hajiya. Ummi, ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Ni kawai ma na fasa, ba na so.
Ina za ki je kuma?
Iye zafin so a cikin na hange abin al'ajab, wasu sun yi dace, wasu ko a gare su ya zan maguba.
Ke? Allah in na fesa miki mari sai kunnuwan ki sun yi feshin jini. Abin da nake so da ke, maza maza ki mu shige mu je ki ba mu abin da zaki ba mu ba tare da kin wahala kuma kin wahala da mu ba, ai yafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku yi haƙuri ku bani in tafi, na fasa. Da Allah ku yi haƙuri, kada ku lalata min rayuwa. Dan Allah, dan Allah, bayin Allah, ku yi haƙuri, na fasa wallahi.
Haba, kwano 10 za a auna miki ne.
Ku rufa min asiri, na san kuna da ƙanne fa, aka musu haka ba za ku ji daɗi ba. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ake da ya barwa Allah, mu ba wa'azi ne ya kawo mu nan ba fa. Kawai in za mu je auna miki, kawai mu je auna miki kawai a wuce wajen.